Barkamu da wannan lokaci, sunana Abubakar Maccido Maradun, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Saudiya ta koro mutum bakwai daga cikin maniyata aikin hajjin bana da suka bi jirgin ƙarshe na jihar Kano a ranar Alhamis. Hukumomin Saudiya sun taso ƙeyar maniyatan ne bayan saukar su a filin jirgin sama na Sarki Abdulaziz da ke Jidda, bisa zargin amfani da biza ta jabu, sa'o'i kaɗan kafin wayewar garin ranar Arfa. Gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai ya sha suka bayan ya nemi a biya kuɗi naira 500,000 kafin a gudanar da sallar Idi a filin Idi da ke dandalin Murtala Muhammad. Gwamnatin El-Rufa'i ta nemi a biya kuɗin ne cikin kwana 5 ta hannun hukumar kula da kasuwanci ta jihar. Bayan a ranar 6 ga watan Yulin masallacin Tijjaniya da ke kan titin Doka a garin Kaduna ya rubuta mata takardar neman izinin gudanar da sallar Idin babbar sallah ta bana. Mutum takwas tare da dabbobi da ba iya tantance yawansu ba sun rasu bayan wata tirela makare da shanu da ta bi a kansu a jihar Kwara. Kwamandan hukumar kiyaye haɗurra ta ƙasa ta jihar Kwara, Frederick Ogidan, ya ce hatsarin ya ritsa da mutum 17 ne, takwas sun rasu kuma wasu hudun sun samu rauni. A labaran ƙasashen waje kuwa, tsohon Firaministan Japan Shinzo Abe ya rasu bayan an buɗe mishi wuta a safiyar Juma'a. Mr. Abe, wanda shine ya fi daɗewa a matsayin minista na Japan, ya rasu ne jim kaɗan bayan wani matashi ya harbe shi a bainar jama'a a birnin Nara na ƙasar. Shinzo Abe mai shekaru 67 da haihuwa ya gamu da ajalinsa ne a yayin da yake tsaka da yaƙin neman zaɓen zama ɗan majalisar dokoki. Sai kuma abin da ya shafi labarin wasanni. Barcelona ta sake miƙa wa ƙungiyar Bayern Munich wani tayi na ɗaukar ɗan wasanta ɗan asalin ƙasar Poland Robert Lewandowski mai shekaru 33 da haihuwa. Ƙungiyar ta ce tana fatan Bayern Munich ɗin za ta amince da sabon tayin da ta yi mata akan ɗan wasan nata na gaba. Ƙarshen labarin namu kenan. Sunana Abubakar Maccido Marado.